Yawwa, so insha Allahu dai za mu fara. Kamar yadda muka saba yi, haka za mu ci gaba da yi insha Allahu. So kamar yadda kuke gani, yanzu muna wannan chart, kullum muna magana akan wanne candle ne ya kamata idan ka zo yin trading ka zaɓa zai baka riba yadda ya kamata, kuma ya za ka duba a chart ɗinka, ya za ka duba trend direction naka, sannan ka samu opportunity kai trading ɗinka yadda ya kamata. So a ƙoƙarinmu na kullum mu nusar da jama'a yanda ya kamata su rinƙa yin trading, shi yasa muke hawa wannan live ɗin duk ranar Juma'a da ranar Lahadi. Kuma alhamdulillahi mutane ga su nan da yawa suna ƙoƙarin hawa, insha Allahu ana ƙaruwa. Sannan idan mun yi recording wannan, muna yin recording wannan live ɗin, idan muka yi recording muna sa shi a YouTube channel ɗinmu saboda ƙaruwar jama'a da kuma ɗalibai gaba ɗaya. So kamar yadda muka saba, haka dai za mu ci gaba. Bari in cire wannan. Yawwa, so kamar yadda muka saba haka za mu ci gaba insha Allah. So yau za mu yi magana ne akan pullback. Ya za ka gane pullback a market? Sannan ka samu pullback, me ya kamata ka duba kai trading ɗinka? Idan muka ce pullback, muna nufin kamar higher high, higher low ne. Impulsive da correction na market shine kawai ake zance ake cewa pullback. Saboda me? Duk lokacin da market yake tafiya haka a haka, so za ka ga breakout yake yi, sai ya correcting ɗin trend ɗinsa. So wannan ɗan dawowar da zai shi muke cewa pullback. Wannan dawowar da zai ita muke cewa pullback. Wannan dawowar da zai ita muke cewa pullback. Yawwa, kamar a jikin nan gurin, idan ka duba yanayin market da yayi breaking nan, sai yayi pullback. Wannan me 100 EMA da engulfing, kaga ka samu za ka tafi da buyers a nan. So shine pullback. Duk lokacin da kaga market yayi breakout na key level, idan ya dawo yayi retesting, to yayi pullback kenan. Yawwa, kaga yanzu kamar wannan structure market ɗin nan, ka duba haka, kaga sai yayi pullback, sai ya sake tafiya haka, sai yayi pullback, sannan ya sake tafiya haka. To kai idan za ka yi trading pullback, nan za ka rinƙi targeting nan area. Daga lokacin da market yayi pullback, in ka samu confirmation, me muke da confirmation, me muke amfani, muke nufi da confirmation? Shine idan ka samu ko engulfing ko morning star ko evening star ko any other candles dai wanda muka yi a classes, tunda muka fara basic har muka wuto mentorship, su kuma ga sababbin 'yan basic nan su ma mun fara. So waɗannan kandilan da muke yi su ne confirmation ɗinka duk lokacin da ka samu. Haka kamar nan gurin kana da engulfing, kaga za ka tafi da buyers a nan. Nan ya yi retesting after breakout, ya yi retracement, sai ya continuation. Sannan nan sai ya pull back, sai ya sake yin engulfing candle. So da ka ga wannan engulfing candle ɗin, to ka san cewar market sama zai yi, sai ka tafi da buyers a nan. So wannan shine a pullback trading. To shi ma pullback trading in ka tashi fa, ba wai haka kawai da ka ga market yayi pullback za ka kama yin trading ba. Shi ma yana buƙatar ka nemi candle waɗanda ya kamata ka yi trading da su. Yawwa, yana buƙatar su ma me Ka samu kandilan da ya kamata ka yi trading da su. Ba wai kawai da ka ga pullback kawai ka shiga kasuwa ba. A'a, shi ma muna zaɓar waɗanne kandila ne kamata mu yi trading da su a pullback ɗin. Ba wai haka kawai muke buɗewa, mu buɗe kasuwa kawai mu ga trend mu kama yin trading ba. So ko da yaushe idan za ka yi trading pullback, za ka samu confirmation. Confirmation waɗannan, duk sanda kuka ji na ce confirmation, wannan chart patterns ɗin da muka yi, mun yi single bar, mun yi double, mun yi triple, mun yi abin da mun yi single bar candlestick, mun yi two bar candlestick, mun yi three bar candlestick. So a cikin waɗannan kandilan su ne za ka, in ka samu ɗaya daga ciki ko cikin wannan pattern ɗin, so shi ne za ka yi trading pullback ɗinka, shi ne confirmation naka. So ba wai kawai ka shiga market ka kama yin trading ba. So duk lokacin da za ka yi trading pullback, dole ne ka samu wannan a confirmation ɗin na waɗannan kandilan da muka yi su. Saboda me? Su ne za su nuna maka cewar market me zai juya. Su za su baka hint, za su baka clue cewar market zai juya. Amma idan baka ga ɗaya daga cikin waɗannan kandilan da muka yi ba, to kai avoiding ɗin trade ya fi maka sauƙi insha Allah. So bari mu ɗan shiga cikin chart, sai mu ɗan dudduba mu ga waɗanne irin trading ya kamata mu yi na pullback ɗin. Nan gashi nan muna kaman down trend, muna down trend a nan. In ka duba nan gurin, ka ga nan, ka ga market yayi, ka gani yayi pullback, market sake dawowa yayi pullback, sake dawowa yayi pullback. So a nan wajen idan ka tashi yin trading, waɗanne kandila ya kamata ka yi trading da su? Ka ga na farko, after pullback ga ka da trading masu kyau a nan. Ka ga after wannan hammer za ka tafi da sellers. After wannan candle ɗin ma shi ma za ka tafi da sellers. So ka ga a nan kana da trading guda biyu a nan. Ka yi trading ɗin wannan hammer ɗin, ka yi trading ɗin wannan strong candle ɗin. Mun yi maganar strong candle a class, a highest probability trading setup. A ko da yaushe ana amfani da me? Strong candles ne. So in ka duba wannan is very very strong hammer, shi ma wanda yake bin sa strong ne. So waɗannan guda biyun da suke biye da juna, na farko after da ka ga hammer ta yi appearing, za ka tafi da sellers. Then sai wannan candle ɗin shi ma, wannan strong candle ɗin shi ma sai ka tafi da sellers. Amma wannan candle ɗin ɗayan ba strong ba ne. Yawwa, it's not strong. So you have to be careful in ka tashi trading. So ka ga in ka samu trading guda biyu a nan, ka ga is okay. Yawwa, sai nan gurin shi ma ka samu pullback, ka gani. So amma me ya nuna maka market cewar zai yi ƙasa? Waɗannan hammer ɗin, wannan hammer ɗin. Saboda wannan spinning top ya yi rejection daga 2 one deviation lower. So sai ka samu hammer candlestick, sai ka tafi da sellers. After ka tafi da sellers a nan, in ka sake samun wata hammer candlestick ɗin, shi ma za ka sake tafiya da sellers. So cikin sauƙi kenan. It's very very simple. So yau na ga a kwanakin baya akwai tambayoyi da yawa, so za mu yi magana akan tambayoyi ne sosai yau. So za mu dai ɗan taɓa karatun, sai mu yi tambayoyi, saboda akwai tambayoyi da yawa wanda ba ma a amsa ba. So duk wanda ba a amsa mai tambayarsa a wancan satin ba, sai ya zo ya sake dropping ɗinta a nan yanzu, sai a amsa masa insha Allah. Yawwa, so idan ka duba nan, ka ga nan pullback ne mai kyau in form of engulfing. Ka gani, za ka tafi da sellers saboda wannan pin bar ɗin. Then sai ka ga hammer, sai ka tafi da sellers. Sai ka ga marubozu, sai ka tafi da sellers. Saboda me? Ka samu pullback mai kyau. Ko da yaushe a direction ɗin major trend ake samun pullback. Yawwa. So ko da yaushe a direction major trend za ka sami pullback. In baka samu pullback a direction major trend ba, sai ka ƙyale shi in ka yi against trend. Yawwa, ko da yaushe ana gaya muku against trend is risky, so you have to be careful.
Saboda probability faɗuwa in kana against trend a kasuwa is high. So za ka iya faɗuwa at any time. To sai ka rinƙi samun opportunity based on me? Ka rinƙi bin trend. Yawwa. Ka rinƙi bin trend ko da yaushe idan za ka yi trading ɗinka. Kada ka yi against trend. Yawwa, ka nemi trend direction. Ta yaya muna gane trend direction ne? Ta me? Ta EMS ɗinmu, major trend direction. Yawwa, in za ka yi trading pullback, a major trend direction za ka rinƙa yin shi. Kada ka yi against major trend direction in dai ba ka ga market ya canza direction ba. Kamar nan gurin ka kana da double bottom a nan. Very giant double bottom. So trend ya canza direction kenan. A nan in this situation trend ya canza direction. A can ma gashi can, wannan ma giant double top ne. Giant double top, first top, second top. Shi ma trend ya canza direction. Which means za ka iya samun sell opportunity maimakon buy. Da kana buy opportunity saboda kana uptrend. So yanzu buy opportunity ya ƙare daga lokacin da market ya canza structure. In market ya canza maka structure, to daga lokacin me? Shikenan, zancen kai trading a against wannan trend ɗin. In dai kaga market ya canza structure, to kada kai against ɗinta. Which means market ya riga totally ya riga ya gama trending nasa. Kamar yadda muka yi a class, ko da yaushe ina gaya muku market yana da me? Yana da structure guda huɗu ne. Ko da yaushe market abin da yake kenan. Yawwa. Ko da yaushe market abin da yake kenan. Ko kaga yayi uptrend, sai ranging, sai downtrend. Ko kaga yayi uptrend, sai consolidating, sai downtrend, ko ya uptrend, ya ranging, ya uptrend, ko ya uptrend, ya consolidating, sai ya uptrend. So haka ko da yaushe market structure yake. Ko da yaushe haka yake yi, jujjuyawa yake. So shi yasa in ba ka tsaya ka natsu ka koya ba, ba ka taɓa ganewa ba. Ba ka taɓa gane ina market zai wannan ba. Shi yasa za ka ga kana trading, ka sa buy kawai sai ka ga sellers sun shiga. Ka sa sell sai ka ce sai ka ga buy sun shiga. So amma shi yasa shi price action za ka ga me ya kamata ka yi kafin sellers ɗin nan su shiga. Za ka gane me ya kamata ka yi kafin sellers ɗin nan su shiga. Zai baka hint sosai in dai har ka iya price action cewar me ya kamata ka yi kafin sellers su shiga. Ko da yaushe. Mu a price action da mun gane, ka ga yanzu nan a nan gurin kaga ka sami engulfing, za ka tafi da buy a nan. Amma kana ganin market yayi breaking sellers area, akwai probability sellers za su shiga. Haka muka yi karatun nan. Especially a me? A ranging market, gashi nan muna da flat 200 EMA. Da market yayi breaking flat 200 EMA da kuma sellers area at the same time. So ka san definitely sellers za su shiga. Definitely sellers za su shiga. So ko da yaushe idan kana trading, ka rinƙi duba structure na market ɗinka. Ka rinƙi duba structure market ɗinka. In dai har za ka rinƙi duba structure na market, to zai wahala ka rinƙi samun failure. Yawwa. So shi yasa muke gaya maka duk lokacin da kai in za ka yi trading pullback, duba market direction. Ka duba market direction. In dai har kana ƙoƙarin duba market direction, so zai wahala ka ga ka samu failure. Amma me? I notice a gane cewar fa idan kana down trend ba yana nufin permanently market yana down trend ba. Yawwa. Shi yasa ba a son trading da yawa. Ba a son ka zauna kai ta trading da yawa. Saboda me? Direction ɗin da kake at any time market zai iya canzawa. So kafin ya zo ya canza direction, ka riga ka yi trading ɗinka ka fita. Haka ake so. Kafin market ya zo ya against ɗinka, ka yi trading ɗinka ka fita. So tari da yawa za ka ga ka yi trading ka gama ka samu riba. Amma ka fita, idan ka dawo ka duba wannan candle ɗin, sai ka ga ya canza, ya je ya yi against ɗin trading ɗin da kai. Me yake sawa?
Saboda market ba shi da wani constant direction, ba shi da wani constant direction ka ce lallai market zai ta tafiya in one direction, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko ya maka up trend, ko ya maka ranging, ko ya maka consolidating, ko ya maka down trend, ko ya maka ranging, ko ya maka ko da yaushe haka yake. So shi yasa me, idan kai price action trader ne, baka buƙatar ma ka zauna long time ɗin da market zai zo yi against ɗinka, saboda shi price action za ka yi managing ɗin very small account. Amma idan babban account gare ka na million dollars, so dan ya zo ya yi against, ba zai je ya taɓa maka. Za ka buɗe stop loss ɗinka ne, sannan ita ma take profit ɗinka za ka buɗe ta. So kuskuren da muke ta yi kenan, sometimes za mu je mu ɗauko strategy wanda yana buƙatar kuɗi da yawa a kasuwa, sai ka zo ka yi mai trading ɗin, kai kana da ɗan account ɗinka dala 200, 300, sai kana ta blowing, kana asara. Dalili shine wannan strategy da ka ɗauko na daloli ne da yawa, kai ka zo ka ce za ka yi shi a dala 100 ko dala 200. To ka ga ai zai wahala ka samu wani, zai wahala ka samu kai achieving wani abu. Shi yasa dole sai ka ga kana ta samun failure, kaga kamar baka iya trading ba. Ba wai baka iya trading ba ne, ka iya trading ɗinka, amma me, structure market ɗin da ka ɗauko, structure trading strategy da ka ɗauko ba na ɗan ƙaramin account da za ka samu ‘yar dala 100, 200 ba ce, ba wannan ba ne. To shi sa shi price action ko da dala 10, saboda me, za ka yi ƙoƙari ka san candle ne, candle ɗin kawai za ka zo ka yi ƙoƙari ka sani. Ba ruwanka da sai ka jira ya yi maka wannan, ya sunan shi, head and shoulder, kai ta jira ka samu breakout. A'a, lokacin ma da yake forming head and shoulder sa, za ka yi samun opportunity ka kai trading ɗinka kafin ma ya head and shoulder, ka samu ribar ka ma ka fice, ka fita daga kasuwa. So haka price action yake. Shi yana da sauƙi, bayan sauƙi kuma sannan candle za ka rinƙi reading, yawwa, step by step za ka rinƙi tafiya. Wannan candle ɗin zai yi ƙasa, sai ka bi shi. Wannan candle ɗin reverse zai yi, sai ka bi shi. Wannan candle ɗin retracement ne, sai ka jira ya yi retracement ɗinka, sai ka yi continuation. So haka yake. Ba za ka ce sai ka samu breakout na support and resistance ba. Support and resistance zai iya breakout kuma ya zo ya maka fake breakout. Ka daɗe ka wuni kana jiran breakout. Irin masu yin breakout trading na SNR, support and resistance breakout. Za ka wuni kana jiran support and resistance breakout, yana yin breakout kuma ka tafi da ka yi placing order, sai ka ga yayi fake breakout ya dawo. Sai ga ya maka fake breakout, ba ka tunani kawai ya dawo. To saboda haka, amma idan kai price action trader ne, baka da wannan matsalar. Yawwa, za ka samu sauƙi saboda me? Kai za ka yi ƙoƙari ka nemi candle ne, kai trading ɗinka, ka sami ‘yar ribar ka, ka fice. Dama kar ka ma sa buri ka ce za ka yi dala 1,000, dala 2,000, dala kaza, a'a. Ɗan samu ribar ka daidai gwargwado, kaɗan mai amfani, a hankali a hankali sai ka tara dala dubban. A hankali a hankali sai ka tara. So amma daga lokacin da ka ce kai a ranar kake so ka tara wannan dala 1,000, dala 2,000, to wallahi za ka rinƙi samun matsala. Za ka rinƙi samun matsala. Ka gane cewar yawanci traders masu cewa sun yi dala dubu kaza, dubu kaza nan, wasu ƙarya suke, most of them scammers ne, wasu kuma account ɗinsu babban account ne. So ka ga kai considering da su. Kada kai considering da su ka ce me, ka ce wai dan su suna samun dala dubu kaza kai ma za ka samu. In ma mutum ya zo ya ce maka zai koya maka yadda za ka samu dala dubu kaza a rana ɗaya, to kawai ka ji shi. Trading ba haka yake ba. Trading lallaɓawa ake a samu ‘yar riba, a hankali a hankali ake tara kuɗin nan. Duk wanda ka ga yayi kuɗi a forex, ba ta rana ɗaya ya yi shi ba. A hankali haƙura yake ya ɗan sami ‘yar riba sai ya fita. To amma in ka ce za ka zauna kai ta wannan wahalar, za ka sha wahala, daga ƙarshe kuma ba za ta haifa maka ɗa mai ido ba. So ka ga kamar yanzu nan gurin, in ka duba nan kana da pullback mai kyau.
Ka gani? Ka ga breakout, ka gani, pullback a nan 20 EMA, sai market yayi engulfing. Ka gani? Sai ka tafi da bias. Ka gani? Sai ka tafi da bias kawai. Sai ka tafi da bias ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. So amma idan ka samu canjin direction na trend, sai ka samu canjin direction na trend. Idan baka samu canjin direction na trend ba, kada ka yi haka, za ka samu matsala. Yawwa, da yawa in ka ga kana faɗuwa, ka rinƙi duba trend ɗinka, ko kana against trend ko trend bai canza direction ba, ka yi against nasa. Yawwa, so in dai ba za ka rinƙi against trend ba, za ka bi trend kuma za ka iya gane cewar market ya canza direction ko bai canza ba. A nan matsalar take. Market ya canza direction ko bai canza ba. Mun yi magana akan canjin direction na market da ɗalibai sosai, yadda za ka gane canjin direction na market. So it's very very simple. So bari mu sake samu wani abin nan. Yau tambayoyi za mu yi da yawa. So yanzu kaga kamar nan gurin, ka ga yanda market ya tafi sama, sai ya zo ya yi pull back a nan. Kaga sai ya sake yin sama a nan. In ka duba structure, daga down trend ne fa, sai ya koma up trend, sai ya pull back, up trend, pull back, up trend. Ka gani? Daga nan sai ka duba. Sai ka duba nan gurin, ka gani? Up trend, pull back, up trend, pull back, up trend, sai market ya create lower low, sai sama, sai dawo. To ka gani, sai market ya choki a nan. Ka gani? Daga ƙarshe sai ya zo ya mai ya breaking key level ɗin nan gaba ɗaya. So haka structure market ake duba ta. Da ka duba ta, za ka samu ka san yadda za ka yi trading ɗinka, ka samu ribar ka ka fice. Ko da yaushe ka yi trading ɗan kaɗan, ka yi trading ɗan kaɗan, kada ka rinƙa yin trading da yawa. Yawwa, yanda za ka samu riba a cikin ƙanƙanin lokaci, ka yi trading ɗinka ka fita, haka ake so a kasuwa. So idan da mai tambaya zai iya yi, saboda muna da tambayoyi da yawa. Na sani mun ɗan ajiye tambayoyi, na jin ko wancan satin ne ban samu na amsa da yawa. Idan da mai tambaya zai iya yi, in babu kuma mu tashi. Yau mun ɗan taɓa pullback ne, ranar Sunday za mu yi magana deep, za mu yi explanation sosai a kansa. So idan da mai tambaya sai yi. Idan da mai tambaya zai iya rubuto, sai a amsa masa. Eh, wannan ya ce, Shamsu ya ce ana samun pullback. A'a, ba a samun pullback a ranging market. A ranging market ba ruwanka da wani pullback. Yawwa, ranging market da support and resistance, sama da ƙasa za ka samu. Amma pullback ana samun shi a trending market. Sai wannan ya ce Umar Yudu ya ce, "Malam, tambaya ta, yaya tsarin 5 minute strategy yake?" Eh, 5 minute strategy mun ɗan yi shi a class, ban sani ba ko kai ɗalibi ne. Mun yi shi a class, eh, saboda yana da ɗan dogon bayani. So ban sani ba ko kai ɗalibi ne. Eh, I don't know. In kai ɗalibi ne, to ka duba a videos ɗin nan da muka yi da yawa, akwai 5 minutes. Akwai 5 minute strategy a ciki. Yawwa. Eh, Malam Shamsu ya ce yawwa, sai a trending, haka yake, sai a trending market za ka yi pullback trading ko da yaushe. Sai Mahadi ya ce, Mahadi Ashir ce, wani pullback ne ya fi ƙarfi tsakanin na EMA da na Bollinger? Na EMA ya fi ƙarfi. Na EMA, EMA ɗin kuma 20 EMA. Za ga market yana yawan pullback a 20 EMA.
In ka riƙe iya 20 pullback na 20 EMA, so ya ishe ka ma. Kaga ko nan ka duba EMA, 20 EMA ya taɓa. Ka gani, ya pullback, gashi nan 20 EMA da shi da 50, amma ya fi a 20. Abin da ya sa ya pullback ɗin saboda ya taɓo 20 ne. Da dan ta 50 ɗin nan ne flat ne, breaking zai. Yawwa, so ko da yaushe ka rinƙi duba 20 EMA, za ka ga market, ka gani na 20 EMA, ka ga pullback. So ko da yaushe in ka riƙe pullback ɗin 20 EMA ma ishe ka. Ko da yaushe za ka ga market ya fi yin pullback a 20 EMA. Yawwa. Yawwa, Umar ya ce ni ɗalibi ne na Mentor. Eh, akwai videos ɗin da yawa ma na 5 minute strategy. Ka shiga cikin channel ɗin namu na Telegram za ka samu. Suna nan da yawa, mun yi su. Abin da baka gane ba, mun je class sai kai tambaya. Yawwa. Yawwa. Sai Mahadi Ashiru ya ce masha Allahu, na gane, to alhamdulillah. Awasila ya ce malam, bambancin pullback da retracement. Eh, retracement kawai yawanci one candle ne, one candle, two candle kawai za ka gani. Idan market yana cikin tafiya sai ka ga yayi candle ɗaya ja, kaga wannan shine retracement. Yawwa, shine retracement. Yawwa, in ka gani kaga down trend down, kaga retracement, sai market ya ci gaba da tafiya. Amma pullback shine bayan yayi ƙasa, yayi lower low, sai ya dawo, sai ya ɗan yi trend, sai ya je ya sami key level, sai ya pattern, sai ya ci gaba da tafiya. Shine pullback. Yawwa, sai market ya ɗan yi trending ɗinsa, ya je ya sami key level, ya yi pattern, sai ya ci gaba da tafiya. Amma retracement shi kawai yana cikin tafiya sai ga yayi candle ɗaya ko biyu, shine retracement. Yawwa, shine bambancin pullback da retracement. Retracement candle ɗaya ko biyu ne, amma pullback shi kuma yana yin candle da yawa, sannan sai ya sami key level, sai ya maka pattern, sai ya juya. Yawwa. Wannan Mahdi Ashiru, na gode, ka kai min sending rose, thank you. Sai wannan malam, ta yaya zan gane entry point mai kyau? Eh, entry point mai kyau, ban san ko kai ɗalibi ba ne, mun yi karatun entry point. Mun yi karatun entry point. Yakubu Mu'azu, ai kai kamar ɗalibi. Eh, kamar ɗalibi. Akwai karatun da muka yi musamman na entry point, amma ayyuka ne sun min yawa. Wallahi akwai videos da yawa da ya kamata in yi ko a YouTube ne in sa saboda ku ɗalibai. Irin su karatun entry point in yi shi very deep, ba sai an zo ana ta tambayarsa ba. Zan zazzaɓi wasu point na wasu karatuttukan wanda za a zauna a yi su deep, a yi su sosai, a yi kamar one hour ana bayani a kai, sai a sa bidiyon, duk wanda ya tambaya kawai je ya kalla. Wanda za a yi shi in detail yanda za a fahimta. Eh, za mu sake, idan kai ɗalibi ne to akwai karatun a cikin wannan, a cikin channel ɗinmu na entry point. Sai ya ce malam, ni sabon ɗalibi ne, yanzu na shigo, ina maka fatan. To alhamdulillah, masha Allah, Suleiman. Sai Usman Usamat Ishaq, okay. Malam, idan round number ya haɗu da ɗaya daga cikin key level na EMA ko Bollinger candle, zai iya break? Eh, gaskiya kaga round number is very strong. Ka samu confluence. Idan ka samu round number da kuma EMA at the same time, so ka samu confluence. Yawwa, a lokacin za ka samu trading mai kyau. Yawwa, reversal trade, in za ka yi reversal trade. In kuma ya yi breakout, in ya yi rejecting, shi ma zai ƙara yin sama. Zai ƙara yin sama kaɗan, amma sai fake break, sai ya dawo. Yawanci zai yi sama kaɗan in ka samu breakout, amma zai dawo. Yawwa, so ko da yaushe abin da za ku rinƙi duba kenan. Shi yasa nace a daina trading breakout immediately. Immediately ka daina trading breakout, especially idan strong area ne. Idan strong area ne, in yayi breakout yana dawowa. Shi ake cewa fake breakout. Yawwa, so ko da yaushe a rinƙi taka tsantsan. Round number is very very strong, especially a wannan, ya sunan shi, a OTC.
In kana trading OTC, za ka ga yawanci duk round number za ka ga tana wannan duk round number. So akwai abin da muka yi magana a class yau, shi ma yana zai nuna maka round number free, za ka ganta sosai, zai zana maka ita. So idan mun yi settle ɗin abubuwan za mu sa, za a gaya kowa yadda za a yi su da yadda za ka rinƙi ganin round number. Za ka ganta clear, zai fito maka da ita. Yawwa. Sai Usama ya ce zai iya break ɗin shi. Eh, ko da ya breaking, zai fake breakout. Idan ya zo da momentum zai breaking, in kuma ba momentum ya closing a ciki, kaga weak candle, zai reverse. Most of the time abin da yake breaking key level, ko mai momentum ko multiple touches, su suka breaking key levels. In dai ba multiple touches ba, sai momentum. Yawwa, in dai kaga key level yayi breaking, yawanci kaga kamar nan gurin key level ne. In ka duba nan gurin key level ne, ka gani? To multiple touches ne yayi breaking ɗin nan. Ka gani? Touch, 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 ka gani? Touch, ka gani? Touch, market ya sake dawowa, sai to da me hammer, sai breaking. To shi yasa ko da yaushe ka rinƙi dubawa how many touches market yayi a key level. So amma in ya to da momentum kuma, ba ma ya buƙatar wani multiple touches. Amma me momentum yana faruwa idan sometimes in ka samu head and shoulders, ka samu double top, ka samu triple top, ka samu equal top, duk irin waɗannan abubuwan su suke yawanci da market ya tsinke sai kaga ya to yayi breaking maka level. So amma in dai ba haka ba, zai wahala ka ga in ba multiple touches ba, zai wahala ka ga key level haka kawai ya zo yayi breaking, especially kana da confluence, kana da round number, kana da EMA a gurin, ko kana da Bollinger at the same time. Sannan ga candle, kaga alamun sun juya a gurin. So kaga is strong area. Yawwa. Eh, wannan ya ce, "Malam, ka ce za a yi magana kan gap up da gap down." Eh, za mu yi a class insha Allah, za mu yi a aji. Za mu yi shi a aji. Abba Settler ya ce eh, za mu yi insha Allah. Sai Muktar Abdulkarim ya ce, "Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna gane karatu sosai." To masha Allah. Masha Allah, Muktar. So idan da wani mai tambayar ya sake rubutowa, a ci gaba da amsawa insha Allahu. Inda wani mai tambayar ya rubuto. Inda mai tambaya ya rubuta. Yawwa, to masha Allahu. Rabiul Ahmad ya ce, "Malam, Allah ya saka da alkhairi." To na gode. So idan da mai tambaya ya rubuta. In babu kuma mu tashi sai ranar Sunday shine za mu yi karatu, za mu yi karatu sosai ranar Sunday insha Allah. Ranar Sunday za mu yi karatu, wannan pullback ɗin za mu sake maimaitawa mu yi shi in details insha Allah. Umar ya ce muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah. So idan da mai tambaya ya yi, in babu kuma mu tashi sai ranar Sunday in Allah ya kai mu. Umar, na gode. Ya ce, "Malam, Allah ya saka da gidan aljanna." To alhamdulillah, godiya nake.
To insha Allahu za mu ƙarƙare sai zuwa. Ok, ga Auwal Sabo ya ce, "Dan Allah, dan Allah malam, a saka mana karatu da wuri saboda na shigo latti." To za a sa insha Allahu. A yau ba ma mu yi karatu da yawa ba, karatun pullback muka yi. Ranar Sunday kuma za mu maimaita mu ƙara a kai sosai yadda ya kamata, amma dai za a sa insha Allahu. Yau da daddare nan za a sa shi a YouTube insha Allah. Eh, za a sa. So inda mai tambaya yi, in babu za mu ƙarƙare sai ranar Sunday. Ya ce malam idan Muktar Abdulkarim ya ce, "Malam, idan ɗaya daga cikin strong candles ya yi closing a engulfing zone, wanne ya kamata mutum ya yi?" Sai ka jira shi. In ka jira shi za ka ga ya yi maka wick candle. In ka jira shi za ka ga ya yi wick candle. Sannan sai ka tafi da sai ka yi trading ɗinka. In ka ga strong candle a key level a engulfing zone, ka jira, ka jira, saboda me? Kana da 50-50 chance, zai iya reverse, zai iya breaking. So amma me ya kamata ka yi? Sai ka jira idan ya sake maka wani candle ɗin wick candle, to ka san sellers ne za su shiga, sai ka tafi da sellers. Yawwa. Yusuf ya ce, "Ni ma sai yanzu na shigo." To masha Allah, barka da zuwa. Assalamu alaikum. Ya ce farkon zuwa na. To wa alaikum salam. Masha Allah, muna godiya. To masha Allah. Abbas ya ce, "Please malam, dan Allah ka yi bidiyon yanda ake saita MT4 a IC Market, ka sa a channel naka na YouTube." Eh, ɗazu ɗalibinku ya turo min, na taɓa yi ashe. Na taɓa yin sa wallahi. Ya turo min ya ce na taɓa yi, zan duba in gani, ban san ma ina na sa shi ba, amma yana cikin wani channel ɗin da muke sassawa. Eh, ya turo min ya ce ai na taɓa yin bidiyon. So zan sake dubo shi sai in sake sauko muku shi insha Allah. Eh, yawwa. Yusuf ya ce, "I'm sorry bro." Ok, to masha Allah. Sai Abbas ya ce, "Sometimes wasu suna tambaya kuma haka zai taimaka, please." Ba matsala insha Allah. In ma wancan bai yi ba, zan yi wani in details insha Allah. A weekend ɗin nan zan ƙoƙarin yi shi. Yawwa. Yawwa, zan ƙoƙarin yi insha Allah. Sai Muktar ya ce, "Ok, na gane. Thanks, masha Allah." Yau to ga Auwal nan, Auwal Sabo ya ce maka yana Telegram. Kaji Auwal A Sabo ya ce akwai a Telegram. Ni na san na yi shi, na taɓa yin yadda ake saita MT4. Tun daga lokacin da zaka buɗe chart har ka saita, har ka sa indicators, har ka sa komai. Eh, ka duba shi insha Allah. Sai wannan Abubakar ya ce dan ana yin darasi a WhatsApp ne. A ba ma yin darasi a WhatsApp wallahi. Muna yin darasin mu a wannan ne. A Zoom muke yi, a Zoom meeting muke darasi, ba ma yi a WhatsApp. Ai WhatsApp ba zai maka darasi ba. WhatsApp sai dai a yi wannan ko a yi chat ko a yi voice note. Ba za ka iya sharing screen mutane su gani ba a WhatsApp. Eh, a wannan muke yi. A Zoom meeting muke yi insha Allah. Usama ya ce, "Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi." To masha Allah Usama. So ina ga dai za mu ƙarƙare, alhamdulillah. Insha Allahu zuwa ranar Sunday kuma za mu haɗu kamar yanzu, za mu tattauna yadda ya kamata a fiye da yau insha Allahu. Za mu yi shi in details ranar Sunday. Yawwa. So za mu ƙarƙare a nan. So masha Allahu, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya.